Wa'il bin Hujr qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin faqala amin yamuddu biha sautahu, rawahu Ahmad. Yace abin da ke ruwaya yake ta yaji Wa'il bin Hujr ya ce yaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ya ce amin yamuddu biha sautahu, annabi yana jan murya da amin, iya daga murya kuma ya ja kenan a sallah. Rawahu Ahmad, Abu Dawud, wa lafazuhu na Abu Dawud rafa'a biha sautahu, ya daga murya shi da amin. Kuma wa hasanahu Tirmidhi, riwaya ta tabbata. Wa qala wa bihi yaqulu ghayru wahid min ahli ilm, wannan kenan da dama cikin magabata akan haka suke cewa amin, liman zai ce amin ya daga murya. Sahabbai da tabi'ai ya ce haka da dama daga cikin malamai da sahabbai da tabi'ai, haka man ba'adam ya rauna, duk wannan sahabbai da tabi'ai da yan bayansu ya rauna an yarfa ar-rajulu sautahu bit-ta'min, mutum zai daga murya da amin, wala yakhfiya, ba zai yi ta aboye ba, kamar wasu ke cewa, kama a malikiya haka suke cewa ba a yin ta amin, ba a bayyanar da ita. Haka a malikiya duk da ta mai risala ka magana, duk da mai wannan littafin da ake cewa wannan Masalikud Dalala ya kawo, duk da ba maliki ne, amma ya kawo cewa rashin bayyana ta ya saba ma sunna, dan akwai ruwayoyi ingantattu sun tabbata na yin amin, annabi yana yi, sahabbai suna yi, ya kawo da cikin ruwayoyin shi mai Masalikud Dalala bishan risala ne. To Hafiz bin shi ya ce wannan dai sanadan hadis sai wannan ruwaya tana da inganci ta yin sahabbai da yan bayan su suna yin amin, kuma mutum yana daga muryar shi, liman iya daga murya da kalmar amin, ba wani kenan ɓoyewa da aka ce gaskiya ba haka ba ne ba.